Abaka afala taqilu. Wannan a dunkule an yi magana da al'umma gaba ɗaya. Sai aka zo kuma nan aka ce mana inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihina. Nan ita ce maganar karatun mu na yau. Haruna yana daga cikin qaumu Musa, a gani ko? Ku tuna lokacin da mutanen suka ce masa la tafrah, kar kai girman kai, kar kai alfahari, wanda ba ne an na kwatanta mana alfahari, an nake cewa masu waƙe zai kanwa akwai alfaharin da ya halarta. In ka ce alfahari da Annabi Muhammadu, ka ce kana da masoyin da duk duniya ba irinsa, wannan alfahari da gwamamme ne. Amma in ka samu wani ba Annabi Muhammadu ba, iyalan Annabi, ka ce kana da masoyin da duk duniya ba irinsa, to sai dai in ka ce kai a wajenka, an lura, in kai a wajenka ne to lahiya lau. Amma ko a wajenka din akwai wanda ya fi wanda kai ce ba irinsa, domin ba abin da ka ƙari da shi a wajensa in banda wani abu duniya ba. Shi ko wancan ce aka yi rahmatan lil alamin ne, shi kuma wannan ba rahmatan li kowa da kowa ba ne, iyakai ne kila alal aƙalla. To farh akwai na gaske akwai na ganga, ka gani ko? To shine aka ce masa shi kai alfahari, tunda alfaharin nasa za mu ji wanda ya kawo a nan gaba, za a ji an kawo mana batu. Aka ce masa wa bata kifi ma ataka Allahu daral akhirah, cikin abin da Allah ya baka ka nemi abin da ya jabi gidan lahira da shi, lafiya ce, dukiya ce. Shi dai ƙarun nan ka ana magana da shi akan dukiya ne ko? To ka kama a ce ne ka tafi da dukiyar ka bisa abin da Allah ya ce a yi, shine ka nemi abin da ya shafi daral akhirah. Kar ka cakuɗa dukiyarka da ƙazanta, ka gani? Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabanka na lahira saboda duniya. An lura? Haka ita ma wannan an mata fasara kala biyu. Wala tansa nasibaka min ad-dunya akan wabtaki fi ma ataka Allahu ad-dar, ka nemi abin da Allah ya baka, nemi lahira da shi. Yanzu mun ce ai akwai lafiya, akwai dukiya, akwai menene ko? In Allah ya baka lafiya aka ce ka nemi duniya da ai lahira da ita, kar ka me kenan? Kar ka nemi abinci. To sai malamai suke fassara abin nan wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma kar ka manta da rabanka na rayuwar duniya ma. Ma'ana a nemi lahira, a nemi duniyan da ita dai lafiyar da aka baka. Ma'ana ta ɓangare guda dukiyarka ka gina ta inda za ta ci gaba da yaɗuwa, sannan kuma ka saita ta akan tafarkin Allah. Duk kowane ɓangare wannan yayi. Sai aka ce wa ahsin kama ahsanallahu ilayka, kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Shi ma nan gobe a baka dukiya ka kyautata, eh haka ne. Ka taimaki wanda ba su da shi, eh haka ne. In an baka lafiya garam, to ka yi ibada ta kwanan da kana da lafiya, ba ibada mara lafiya ba. An lura? Wa ahsin kama, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata. Kana da lafiya garlau, to kai tsaya kai ibada ta masu lafiya da nishaɗi da godiyan Allah akan lafiyan da ya baka. Ka gota wanda shi bai da lafiya, bai da ikon yin ibada, to kai ka dage kai. Wa ahsin kama ahsana wala tabghil fasada fil ardi, kar ka abin nan karkata zuwa ga ɓanna a doron ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidina, domin sharaɗin Allah bai son maɓannata. To shine ga amsan da ya bayar. Ba an ce ya nemi lahira da abin da Allah ya bashi ba. Qala, sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Kai wannan ya bakin ciki kuke mun. Ai abin da aka bani din sakamakon ina da ilimi ne, ma'ana ƙoƙari na ne. Ya ji rigima da Ƙaruna ko? Yana da ilimi, yana da kwalin da ya fi na kowa dama. Ai dole ya fi kowa arziki, saboda yana da kwaliti, yana da kwali takardu masu kyau. Shine utituhu ala ilmin indi, ilimi na ne ya bani. Ka gani takabburan wan sirafa. Qarunu qala Qarunu takabburan wan sirafa. Qarunu ya faɗi wannan magana yana mai girman kai, yana mai juyawa Allah baya, anil haqq, ya juya gaskiya baya. Innama utitu ala ilmin indi, wai an bashi ne saboda ilimin sa. Fa laysa lillahi fadlun alayya, Allah bai da wani abu da ya mu. In ji shi jama'a kuna ji ba? Fa laysa lillahi fadlun alayya, Allah bai da wani fifiko, ba wata falala da ya yi masa, iliminsa ne, takaddunsa ne suka kai shi. Saboda haka ba ka a dame shi wani Allah ya ce annabi ya ce, da bai dage ya yi karatun ba, ba ga abokansa nan ba da ba su yi karatu ba, su me suka samu? Kuma Allah ya ba su mana. A shi ma dai ya san na yi karatun ne ban an lura. To kun ga wannan haɗari ne na rayuwa ko? Shikenan. To shine sai yake cewa falaysa lillahi fadlun wa alayya wa inna ma ilmi bi kayfiyati jam'ul amwali. Kawai ilimi na ne ta yanda na iya tsatsara ta bikar da tara dukiya.
Huwa alladhi saqa hadha al-mala ilayya. Shine ya jawo mu wannan dukiyar. Ilimi na kan lura. Wasu akwai yan kuna ma yan iktisadi in kwana ma ko? Da zai zaran wani mutum mai jin cewa shi mai iya tattalin arziki ne, to yana ganin cewa ai dabarunsa ne suke tara masa dukiya. Kuma har yanzu akan samu irin wannan haɗarin ga zuciyar wasu bayan Allah. Sai ga yana ganin kawai dai to ya za a yi ma a ce wai kaza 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 ne. Alhalin shi daman ya ɗauki matakai tun daɗewa a rayuwarsa. Ka gani mutum ya ce kai ai ni za ka gani ban yadda ina yaushe zan yadda in zauna da talauci? Ina da ilimi na ko ina da lafiya ta a'a ba haka ba ne. Akwai wanda suka fi ka lafiya in za ku ruga da gudu kila kamun ku rabin kilomita wani ya ɓace ma. Amma bai da ko kwandala da kuma kaga da ga ka da miliyoyi. In lafiya ce me? Idan kuma ƙwarin takardun ne ma ilimin shi ma kansa ya san akwai wanda suka biyo fa kulli dhi ilmin alimi. Ko kuma kila ya gan shi bai da abin da yake da shi. To kaga ashe ba haka ba ne ba, wata hikima ce ta Allah madaukakin sarki yake kassama komai bisa abin da ya shafi dacewa. To shine sai aka ce awalam ya alam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni ay al-umam al-kafira. Bai san Allah ya halaka kafin sa ba, ya halakar a wani karnoni, ma'ana zamaninnika da suka wuce. Ya halaka al-umam al-kafira, al'ummai kafirai, min man huwa ashadd minhu quwwatan, ay ashadd minhu ay min Qaruna. Bai san Allah ya halakar da waɗanda suka fi shi ba a ilimin, suka fi shi a tarin dukiya, suka fi shi a ƙarfi, in ƙarfi yake ji zahiran wa baɗinan. Bai san Allah ya halaka ba. Wannan yana gwada cewa ya san an yi haka. Yanzu misali kamar Tinubu ko in yi wani abu, kamar ya ce zai faɗa da haka, Allah ana iya ce masa bai ga yanda Allah ya yi wa Buhari ba, ko bai ga yanda Allah ya yi wa Yar'adua ba da ya yi yunƙura, ko bai ga a bashi misali da yan baya. A gani ko? In aka tsallaka bai ga yanda Allah ya yi da su Bawa Jan Gwarzo su yin ba su waye wanda suka yaƙi ɗan Fodiyo, ko bai ga yanda Allah ya yi da su sha ba suka ƙara shahancin su suka sha da ƙyar. An lura? Duk bai ga yanda Allah ya yi wannan ba. To wannan kaga misali ne Allah yake bawa shi ma Ƙaruna, alamun cewa shi Ƙarunan yana da ilimin, ya san an yi haka. Ta gani ko? To shine sai yake cewa wal istifham lil inkari wa takhwif. Wannan neman fahimta da ake a wajen Ƙaruna ana yi masa ne saboda inkarin abin da yake da kuma ja masa kunne, shine takhwif. Ka gani ko? Sai yake cewa man huwa ashaddu min Qaruna quwwatan wa akthar jam'an, da suka fi yawan dukiya, jam'an lil mali na dukiya, wal istifham lil inkari ne wa takhwif. Ai kaifa yunkiru suna Allahi wa qad alima halatal umam al dagiya. Ka gani ko? Me yasa yake nufi yake inkarin tsarin Allah madaukakin sarki, shine suna Allah. Ka gani ko? Tsarin Allah, alhalin ya san halin al'ummatai da suka gabata a tsagiya tsawagitai. Kaga ana tuna masa abin da ya sani ne kenan. Wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun, wanda ko tambaya ba a yi akan me suka yi. An lura? Yanzu misali kamar America da wuta ta tashi, ka ji wani da yake cewa to America me ta yi? An ji wanda yake tambaya saboda me? An riga an san su dama. An ce to dama wannan ayar Allah ce, in za a shiga hankali sai a shiga. Yawwa, shine ma'anar wala yus'ala an zunubihim al-mujrimun. Mujriman da ko tambayar laifinsu ba a yi saboda an san daman su suka jawo kansu a abin da ya faru da su din. Li'anna Allah ya'lamu a'malahum. Me yasa Allah bai tambaya ba ko a kiyama ba za a yi masa tambaya ba? Wannan wala yas'al an zunubihim din kamar yadda na fassara a nan a haka, tabbatin cewa ko duniya ba da tambaya. Haka nan kuma Allah bai tuntuɓa me suka yi, me yasa kuka kaza, a'a saboda ya riga ya san su. Gobe kiyama ba za a yi musu tambaya ba. An lura? Yanzu da man akwai wanda lahira ba za a yi musu tambaya ba, eh, ko mujrimai, eh. Saboda me? Za a an ta ce ku shiga can ba tare da an masa tambaya ba, saboda me? An riga an san nan suka cancanta. An lura? Shine ma'anar wala yus'al an dhunubihim al-mujrimun li'anna Allah ya'lamu. Me yasa ba za a yi haka ba? Saboda Allah yana sane da me? A'malihim, yana sane da ayyukan su, fa yajazihim alaiha, zai musu sakamakon abin da suka aikata, ya san da abin da suka yi. Wa bi hadha ziyadatu tahdidi, nan gun wani ƙarin jan kunnen ne, ka gani ko? Wa inda masu'al alladhi yaqa'u bin nisbati ila al mujrimina innama litadhkirihim wa fadhihim amama an-nas. Tambayar da za a yi masa kawai, za a yi masa tambaya ne saboda a tunatar da su abin da suka sani wanda ba sa so a faɗa.
Ai ka ko yanzu mutum ya wata katobara in za a ce wani ya kaza ka ce da Allah da nan wannan ai an gama, ai an wuce wannan lokacin. An lura? Kai an ce yagewa ne. Yanzu kai ne ka zama kaza, kana tuna kaza ka ce da Allah ka zai tuno wannan abu. Kun lura? To yanzu za a tuna musu, ana tuna musu ne domin a ƙara azabtar da su da maimaita abin a gaban su, ba wai dan ba a sani ba ko ba su sani ba. Kuma wa fadhihim amaman nas, kuma kunyata su gaban mutane. Inda mutane wasu suna musu kallon in mutum malami ne ana alaga mata ma aka magana kila ma ana ce masa waliyin Allah, awliya Allah, ai ko ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, jika annabi Muhammadu. An gani ko kakan ga ya buga kan kowa, shi kuma in ya shiga ɗaki ya kakare ta wasu abubuwa na daban. To sai Allah ta'ala ya ce kun yi kaza, kun yi kaza, ba dan shi Allah bai sani ba, a'a dan ya tunatar da shi, sannan a kunyata shi gaban jama'a. To Allah ka raba mu da irin wannan kunyatawa. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ka taimake mu, ka dafa mana. Tawalli bi nafsika tarbiyatana wa tarbiyata auladina wa azwajina bi haqqi Muhammadin wa alihi al-tahar. Fa kharaja qalu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shine yake cewa inna ma yawa fa kharaja Qarunu. Wannan kun ji wannan batu da aka lissafa ko da ilim da Qarunu, ai ana mana magana Qarunu raddin da ne akan iz qala lahu qaumuhu la tafrah, ko sun ce masa wa ta gifi ma ataka Allahu daral akhirah, kakai alfahari kuma kar ka yi, ka nemi ne lahira da abin da Allah ya baka. To kun ji wata amsa, baka raja Qarunu batsaran wa kibriya, sai Qarunu ya fito yana mai takama da girman kai ala qaumihi, ga mutanen sa, ma'ana ya masa takakka. Sai wata fitowa ma ta gadara, yi wani rangadi na gadara, yi wani atisayin na gadara cikin dukiya da motoci, in motoci ne, ɗan raƙuma ne, in dawakai ne masu kwalliya gaba da baya, kwalliyar zinare da duk wani kayan kwalliya da lu'ulu'ayya da gwalagwalai. Shi ma kayan da ya sa haka da kambin kansa da takalminsa da komai da agogayya, ya fito ya takama ya zaga gari da dukiyarsa, ya atisayin ya ce to a taka a hankali, shi fa ba wasa ba ne. Shine fa kharaja ala qaumihi, wa innan da suka ce masa la tafrah, ko suka ce masa wa bitaki fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhirah la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. To shine sai Haruna ya fito yayi abin da ya jabi tuwa a gari. An san tuwa da Hausa? Yawwa, ya zagayen gari. A ko? To shine yake batiran, yana mai takama wa kibriyan da girman kai ala qaumihi, ga mutanen cewa shi wallahi ba isa ba, bakin ciki ma ake mai, yana hasara ce. Ka gani qaumihi bani Isra'ila, yayi gabe ga al'ummarsa bani Isra'ila. Kamar yadda a ce wani baraza ya yi kuɗi, ya saki hanya aka yi masa abin da ya shafi ɗan wa'azi, ya ce na ga dai barazu hasada ma dai suke mu, kawai wata sai sa aka jero duk a fito da motocin sa a yi musu kwalliya, ya zaga gari ana sai ni ne kan gan yana raba yana watsun kuɗi a gari, ya gama ya koma ya zama sa yan midiya su ɗauka su ɗora a sama. A gani ana ce to yan baƙin ciki sai dai ku mutu, kun ga dukiya ai kaza. An lura? To shine ala qaumihi bani Isra'ila, mutanensa bani Isra'ila, kabilan su Annabi Musa salamullahi alaihi. Fi zinatihi, ya fito cikin ƙawa da kwalliya irin da ya fitar da sarakai suke ko in za a yi hawan daushe da ko hawan sallah ko wani, shine irin wannan fitar da komai da dawakai kala kala da amaryar sarki da wacece da menene da suwaye duka. Ya fito ya takama ya zaga gari, ya ce ba a isa ba, shi ba zai bi abin da aka gaya masa ba. A gani ko? Ai tazayinin bi anwa'il jawahiri, ya yi kwalliya da nau'o'i na jauhari da yaƙutu da la'al'ai da zinarori, walhiri da kayan kwalliya na ƙyalƙyali. Hiliyu shine abin ƙyalƙyali. Yawa na ji kamar ta ɗan yi motsi ɗazu ko kana gani? Yawa walhiri da kayan kwalliya na ƙyalƙyali. Wa kharaja yurihim malahu wa tharwatihi, ya fita yana gwada musu dukiyarsa, wa tharwatihi da assets da yake da shi. An lura? Ba ana cewa sai da gari da kubra tarwiya ba. To shine shi ma Ƙaruna ya fito ya gwada musu almalu dukiya, wa tharwatihi da sarwa. Sarwa shine takaddun filaye, takaddun gidaje, menene, gonaki, maye da bayi da dawakai. In yanzu ne ya fito da motoci da waya ce, kai wannan waya ce wallahi wani Alhaji ne yake ko kwale ma yake ko me yake, Allahu a'lam. Ce a ka san yan kasuwa suna taimaka hasara ko kaza kaza. Shine ya fito ya gwada musu shi ba sa'an yaro ba ne ko lura. To Ƙaruna dai kun ji.
Abin da ya bayyana da su Musa da Harun da sauran kuma na tare da su barazun wancan lokacin yan gwagwarmaya. To ga abin da Qarun ne ce. Dan gwagwarmaya ne bai kuɗance ko ina ahalin duzuri ko kaga sai a taka a hankali. Kila mutum yanzu ya ta karɓa addu'o'i, kila hasanin ajiya ma su sai zai musu addu'a. To in mutum ya rincaɓe da wani kuɗin fa tam lamarin lalace yake. Kun gane duk tarihi na baya da ake yawan ba mu labari, mafi yawan kutiyar mu in suka nemi addu'a daga annaba aka yi musu addu'a, kuma daman kai ai sai an ce in mun fi je muku, mun fi so muku wannan rashin da barin dukiya. Wasu sai sun taɓa faɗa ko da ke cewa mun fi jiye wa ƴan uwa a jarabawa ta yalwar dukiya akan jarabawar halin da ake ciki a yanzu. Domin ita in dukiya ta samu sai ga al'umma tana nema ta manta da Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani ko? To shine kamar irin wannan haka kuma za ka gani akwai alamu. In muraza ya zama mai kuɗi sai ga wani abubuwan da daman gaske yana wuce. Ƙila a yanzu kuma kana neman ya ka sami halin da zai zama komai kana zuwa. An lura a ce akwai mota ka aka ebi yar sista ka in ɗaya ce, in sun haura ɗaya biyu ko uku ko abin da yake huɗu, duk ka zuba su a mota da ƴaƴanka ku ruga ku tafi wajen program. Haka kake fata. Sai ka ga yanzu ba mota ɗaya ba, idan ƴan garin ku gaba ɗaya kake so ka kai wajen program, duk wanda suke da alaƙa za ka iya. Amma kuma sai a ce kana Dubai ko kana London, jirgi ya yanzu nan jirgin ya landing a London. Wallahi tallahi ina son zuwa program ɗin nan, wallahi ka gani matsala. Ya ce to Alhaji ai a ɗauki nauyin ƴan uwa mana ko mota 20 ce a nan gaje kai abin sai a hankali, kai da abin da ya samu dai ma ɗan turo in baki ko ya ga haɗa ka da wani ya ce je ka wajensa, shi kuma ya hana shi ku haɗu. Ya ce mutumin kai na nan ya kira ni in ba da in baki, to ya ka san dabarun da za ka yi musu, ni da sha ne ya neme ka. Ka gani ko? To kaga Allah ya kiyaye irin waɗannan masifu. Da yake cewa ya fito ya yi wannan a gaban Bani Isra'ila fi zinatihi ay tazayini bi anwa'il jawahiri. Ka gani ko? Walhiri wa kharaja yurihim malahu wa tharwatihi ko wa tharwatahu, malahu wa tharwatahu yake nuna musu. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Yan gwagwarmaya wa'anda suke da kwaɗayin duniya daga ciki, kun fahimci wannan darasin shi ma da za a samu? Qala alladhina yuriduna abin da ya shafi a hayatar duniya ko haka ne. Wa qala alladhi fakaraja ala qaumi yuqalu lahu ma utiya yawa shine qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wa'anda suke buƙatar duniya su ma suna sa dan ɗasa da su daga cikin bahari, suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun, ina ma mu ma ba mu irin yadda aka yi Qarun, ina ma mu ma mu sami irin ta Qarun. Ku duba baraka, wato kai ma ka zama irin sa mai faɗa da Allah. Kana ji fa ya ce ba wani gudunmuwa da Allah ya bashi, shi neman sa ne, da bai tashi ba ya samu. Haka kake so kai ma ka zama dan uwa baraza saboda ka ga daloli. Da sai ke cewa ya laita lana misla ma utiya Qarun, ina ma mu ma a ba mu ko muna da irin abin da Qarunu ya samu, innahu lazu hazzin azim, wai ya caɓa yana da babban rabo. Allahu akbar. Manya sai kila ma hasada ake masa, bawan Allah kaza kaza kaza, ko ba ku lura ba. To shine irin abin da su wa'annan mazowa duniya ga su dai da su ake tafe, amma tana ɗaɗa su da ƙasa. Kamar yanzu kaga za ga mutum ɗan gwagwarmaya ne, amma sai ka ji mutum yana furta cewa shi fa in dai zai samu kuɗi ko mai. To kuma kaga bayan waƙiyan nan sai muga irin masu ambata wannan kalma ko me ɗin sun yi saboda kuɗin. Ko shi fa in dai zai samu kuɗi ko mai zai iya yi, kuma yana ɗan gwagwarmaya. Kaga an aka ce ko mai ai abin nan ne umumi aka yi, ko mai ko da cewa za a iya faɗa da harkar kenan. Da sai kaga bayan waƙiyan nan kuma sai muka gani irin wannan ana ba ya sani ba ko jiƙa igiya yake dama irin ta kyanwa gaban gari, ƙila faɗi yake ma dan wani shi ma ya ji haka, eh wallahi ni wallahi ba zan zauna talauci wallahi komai da za mu yi nan komai sai yi wallahi in dai za ka yi komai ai akwai kuɗi. An lura? To daɗa wannan kenan. Da sai ke cewa abin nan wa qala alladhina utul ilma, ma'abuta ilimi Ai utul ilma bi ahwalil akhirah, wanda suka san meye lahira wa thawabaha da kuma sakamako da ake samu a lahira, sai suka ce wailakum, ai halakan lakum, kaco kun zame, shine wailakum, kun zame, kun shiga uku, kun halaka. Ka gani ko? Yace wa hiya kalimatu zajr, wannan kalma ta jan kunne da tsoratar da mutum, a ce wailaka, kai canka. Ka gani ko? Thawabul lahi fil akhirati, ai ladan da Allah zai baku ya tanadar muku, ku yan baraza, yan gwagwarmaya, duk wannan kuncin da ake ciki, to ladan da Allah ya tanadar muku a lahira khairun min amwali Qarun. Kowane ɗayan ku yana da fiye da abin da Qarun yake da shi a nan duniya, ai ba ku sani ba. Kaga ma abota ilimi da yaƙini kenan. Suka ce abin da Allah ya tanadar muku ya fi abin da aka bai Qarun a nan duniya yake wannan tutiya, har ya mai da shi yake rigima da Ubangijinmu. Liman amana wa amila salihan, ga wanda ya imani a cikin ku ya aikata ƙwarai. Wala yalqaha, amma ai imani a aikin ƙwarai ɗin nan a dawwama da ikhlasi ba kowa yake, ai la yu'tillahu masubatal akhirah, Allah baya ba da ladan lahiran nan illa as-sabiruna. Allah bai haɗa kowa da ladan lahira sai as-sabiruna, sai masu haƙuri. Ka san ko duk abin da aka ce kai haƙuri da daɗi? Yawwa. Ina yan gwagwarmaya mai san lahira, mai san ladan lahira? To duk wanda za a yi wa abace, yi haƙuri a tafi a kaza, yi haƙuri a yi kaza, yi haƙuri a yi kaza, to lahira aljanna ake nema maka, an lura? In ba haƙurin to shikenan ba za a je ta ba. Jama'a, Allah ya ƙara mana haƙuri. Duk abin da gaji ba daɗi ya gaji, yi haƙuri, to shikenan. In an haƙuran to gobe kiyama za a sami abin da ya shafi sakamako mai gwaɓi a wajen Allah. Nan da aka ce abin da Allah ya tanadar muku a lahira ya fi, akwai masu tafsirin da yake cewa a ya ba ku ba haram ba, ku tara ba haram ba. Shi Ƙaruna haramun ce ya tara. Ta ina dukiyarsa ta zama haramun? Tun da ya fitar daga ita kasafin yanda Allah ya ce a tafi da dukiya, ya zama bai fidda zakka, bai ba da gudunmawa ga bayan Allah, balantana humusi ma bai san shi ba. Na san wata rana akwai wani bawan Allah, babban mai kuɗi ne a nan Kano, da ya taɓa tarihin ya je ya ziyarci wani mai kuɗi a malaman duniya na Shi'a ne. Shi a matsayin ya je wajensa ne, malami ne, ya kai ma ziyara. Amma da ya kai shi wani waje nasa, ya buɗe masa wani, ya ga aikata fara mai kuɗi ne, mai marja'i ne, amma kuma sai gashi hamshakin mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne. A nan jihar Kano ba iwashi, a nan jihar Kano ba iwasu. Lokacin da ya je ba iwasu a dukiya, dan har kuɗa bugi kuɗi nasu, buga kuɗi nasu da kansu suke a gida nasu gida. To shine da ya yi mu'amala da wannan bashi'an marja'i. Abin da nake so in ga a nan gun, dukiya har Ƙaruna ta haramce, ba zakka, ba tallafi, ba kamar khumsi. Shi malamin, shi wannan mai kuɗi, sai ya nemi yana so ya haɗa business da wannan malami. Sai ya ce masa, to amma ba ma haɗa dukiyar kowa da tamu sai mun tabbatar da cewa an tsarkake dukiyar. Ya ce masa, kana wa dukiyarka khumsi? Ya ce me khumsi? Ya ce a sha da sai ka tsarkake dukiyar ka zan yi dan haɗa dukiya da kai. Ka ba ma batun zakka ba. Mu nan ai zakka aka fi sani ko, wanda ake ba kowa da kowa. Shi kuma khumsi, tunda Annabi Muhammadu bai cin zakka, ya saba cin sadaka. Khumsi na Annabi Muhammadu ne da iyalan gidansa in an Badar. Ka gani ko? Wa alamu anna ma ganin tumishin ba anna lillahi khumsahu ko, yawwa, da sauransu aka. To khumsi haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki da Annabi Muhammadu da kuma ƴaƴan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shi wannan mai kuɗi, sai malami kuma mai kuɗi, sai ce ba zai haɗa dukiyarsa da wannan mai dukiya na nan Najeriya, na nan Kano, babba na cikin local government ɗinmu, an lura, bari in ƙara matso shi. An lura, sai ya ce ba zai haɗa dukiya da shi ba sai ya tsarkake dukiyarsa. Ka gani ko? To kaga shi ne abin da ake taɗi a nan gun na rashin tsarkin dukiyan Ƙarunu. Aka ce ku daina sha'awarta, ƙazanta wanda Allah ya tanadar muku mai tsafta, mafi kyawu a tasa kuma. To shine sai aka ce mana wannan tunƙafo da shi Ƙaruna ya yi. Ka gani ko? Sai aka ce mana abin nan galiban amana wala yalqaha illa asabir. Yawa.
Alladhina sabaru ala awamirillah, wanda suka yi haƙuri a bisa bin Allah madaukakin sarki a umarninsa, bari sun bari, yi sun yi, ta'ala madaukakin sarki. Faqasamna bihi ay bi qaruna, qarunu sai muka kisife da shi, wa bidarihi al-arda, muka rubde shi da shi da gidan nasa, aka yi ƙasa da shi. Gida ne iya na gani iya na faɗa ya haɗu. Ko kwanakin can na taɓa jin an ce wasu turawa sun je suna auna wajen, wai suna haƙawa za su ƙwaƙwalo irin dukiyar da aka faɗa ta ƙaruna, zinarori da gwalagwalai da yawaƙitai da jawahiri. Wasu sun je suna bincike za su ƙwaƙwalo dukiyar Allah ne fa ya ƙasa da ita. Amma saboda tsokana ko wai za su je su tono su yi amfani da ita. To shine, to kaga irin wannan Allah ta'ala ce sai ƙasa da shi da wannan katafaren gidan da ake ji da shi, bi an ibtala'atil ardu qaruna wa darihi, ƙasa ta haɗe ƙaruna da gidansa, allati fiha khaza'inuhu, wanda duk taskokin nasa da wannan garwa tasa take ciki. Fa kana lahu min fama kana lahu min fi'atin awanun wa jama'a, sai ya zamo bai samu wasu awan, wata runduna ba wadda yansuruna za su taimake shi min dunillah, daga wani ba Allah ba. Ai wani ya biya ba Allah ko wannan wanda ya bin, kuna iya cewa shaidan ko zuciyarsa ba ta kawo masa gudunmawa ta wata runduna ba, sai ta bar shi shi kadai. Ka gani ko? Sai ta bar shi shi kadai, Allah ya gama wannan aiki ne. Kuma wa ma kana minal muntasarina ko muntasirina, bai kasance daga cikin waɗanda za a taimaka ba ko kuma wanda za su iya ba kansa kariya. Ba zai iya kare kansa ba, balantane ya kare wani. Bi an ya qadiru huwa ala dafa'il azabi an nafsihi, shi kansa bai da yanda zai ya kare wa kansa. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya ba mu labari na Ƙaruna da kuma abin da ya shafi mutanen Annabi Musa. To Allah ta'ala, abin da muke ji ka sa mu yi amfani da shi na tarihin annabawa, mu koyi da su. Ƙazanta ta ƙazamai kuma Allah ka sa mu tsarkake kanmu daga ita, ka dafa mana da dafawa ka kuma annabi da iyalansa da zaka. To za mu yi da zango a nan insha Allah, sai abin da Allah ya kai mu ko gobe kenan nan ce insha Allah. Ai mana abuwa yanzu bari mu ɗungusa.